Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Murucin Kan Dutse. Na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Dadi ne ya bugo waya next week za su dawo insha Allah, haka ya kawo ba zama, kowa na ƙoƙarin gurin gyara a lokacin. Duk wani abin da Hajiya mai gyaran harka ta bani ban yi wasa da shi ba. Na mai da hankali a gurin yinsa. Na kwashi yara, saura kwana ɗaya ya dawo muka je gurin gyaran jiki. Mazan aka yi musu aski, ni da Amira da Fatima kuma aka wanke mana kai. Muka yi kitso mai kyau don muna hutu a lokacin. Sai da muka dawo ne anti ta ga abin da muka yi, don tana barci muka fita gidan bata ma sani ba. Ga kayan da na siyo musu na taron Daɗi, ta ji daɗin hakan sosai. Da yamma na shigo ɗakin da kifiya da kum, na ce ta zauna na gyara mata kanta. Dan ni bayan kitso an gyara min jiki an min ƙunshi, na sa lallen da mai gyaran harka ta ban a yatsuna. Na yi matuƙar kyau sosai har yaran ma. Anti ta ce da ni, "Kai Rama, ni ina zan tsaya yin wani kitso kuma?" Na ce, "Haba dai anti, don Allah dai ki bari ko shida ne na miki." Ba ta ƙi ba, da faɗa da komai ne mata kitso mai kyau, hakan ya sa fuskarta ya fito da kyau. Bakinta yana sheƙi sosai. Na zauna kafin magariba na gyara mata yatsun ƙafarta da sauran abubuwa, ta ce da ni, "Allah dai ya yi miki albarka. Har na ji ni kamar ba ni ba wallahi kuwa." Washe gari mun yi aiki sosai irin gyaran fat ɗin Daɗi da girki, ita ma Hindatu ta yi nata gyaran har girki ta shirya mai. Bayan mu ya bugo waya wai a yi mai tuwo. Da yamma suka iso garin, take gida ya ruɗe da jin daɗin dawowarsu lokacin. Ina fat ɗina da Fatima Nasir ya zo ya faɗa min dawowar shi. Sai da muka ɗan ɗauki lokaci na kwashi yaran da muka sha kwalliya muka je taron shi. Yana zaune a falon shi, shi da Bashir. Muka shigo gabaki ɗaya kallon shi ya dawo kanmu. Har sai da Bashir ɗin ya juya ya ga me yake kallo haka ne. Mun ƙaraso muna mishi sannu da zuwa, na kuma gaida Bashir ɗin, su ma yaran haka sun gaida abokin baban nasu. Ina faɗin a kawo abinci ne sai ga Hindatu ta shigo ɗauke da kayan abinci. Tana ganin mu fara'ar fuskar ta ya ɗauke. Ta samu guri ta ajiye abincin tana faɗin, "Ga abinci ka ci kai wanka ko za ka ji daɗin jikinka." Ina jin haka na miƙe ina cewa, "A huta gajiya. Dadi, za mu gaida Anti Zulfa ita ma." Ya ce, "Ku kawo min tuwon ko ba a yi min ba ne?" Na ce, "An yi maka Dadi." Ya ce, "Kawo min tun Bashir bai tafi ba mu ci." Ta ce, "Wannan fa da na shirya ma, ko me kake nufi da a kawo ma wani kuma? Yaya zan yi da wannan ɗin kuma?" Ya ce, "Ai ban ce a yi min ba, wannan ra'ayinki ne hakan. Tuwo na ce Sa'ade ta yi min ai. Yaya za a yi wanda zai yi girki daban mai kawo tuwo daban kuma?" Ya ce, "Bismillahi Hindatu. Za ki fara kuma ko? Daga dawowar mutum bai huta ba za ki saka min ɓacin rai kuma?" Ta ce, "Me na ɓacin rai a nan? Tunda ni ce zan yi girki da ka tafi. Ai ɗakin Sa'adan ka kwana ko?" Ya ce, "Idan haka ne kwana nawa ne a gurinta? Ke ba na son fitina, yadda nake so haka za a yi, kin ji na faɗa miki gaskiya. Wallahi wannan baya yiwuwa. Haka kawai kan wata can in bari ka danne min haƙƙina." Ya ce, "In dai wannan shine danne haƙƙi to na danne ɗin. Haka na tsara kuma hakan zan yi. Ke duk yanda aka yi da ke ba a yin daidai ne? Wai ba fa gurin Rahama na ce zan sauka ba balle ki ce za ki min fitina. Za ki min fitina haka. Me bambancin Rahama da Sa'ade? Ƙarshe ma ai munafunci za a yi a ce wai ita Sa'aden ta yafe wa wannan ɗin girkin tunda kun riga da kun shirya. Ke Hindatu kin ishe ni. Wallahi ba na son rashin hankali. Wallahi ko addini ya bani daman zaɓen inda zan sauka. Amma ni haka don a zauna lafiya dai. Muna fita fat ɗin Zulfa muka nufa ni da yaran, mun same ta tare da mamanta da yarta a ɗakinta. Sun baza kaya sai ‘yan dararrakunsu suke yi. Muka shiga da salama suka amsa mana, sun ɗaure fuskarsu a lokaci ɗaya. Muka gaida ita tare da mata sannu da zuwa. Ta amsa mana, ba mu tsaya ba muka fice abinmu. Tun ba mu ƙarasa fita ba na jiyar na faɗin, "Kai Zulfa, haka yarinyar nan ta koma ashe?" Ta ce, "Wallahi ni ma haka na gani." Yar ta ce, "Jita kamar ma ita ce ta yi tafiya da miji ba ke ba wallahi." Uwar ta ce, "Zulfa, ko ma meye yarinyar nan ki mata uzuri please.
Tana dai ɗan ƙoƙarinta a kanki. Yanzu fa ba wanda ya zo gaida ki. Sai ita da yaran, kin ga kuma ko meye ai dai ta yi ko da kuwa na munafuncin kishiya ne. Ta ce ga shi ita ce silar tafiyar ma baki ɗaya, ko ba komai ki samu abin da kika bata ko ba mai yawa ba ne, in ji uwar. Ta ce a rama wa kura aniyarta. Yau ta ce yaran fa? Ta ce ai dole ne in ba haka ba tsiya zai shuka min. Ban ba yaran shi komai ba, kin san shi ba ya haɗa komai da yaran shi. Mun koma gun anti tana kallon mu cikin sha'awa ta ce har kun dawo ko? Na zauna ina cewa ai har gurin anti Zulfa muke. Mun gaida ita. Lallai Rahama akwai ki da kalula wallahi. Ki dai yi a hankali, wa'innan da kike gani ba su da tabbas wallahi. Na ce ni dan yaran kawai na je gaida ita. Dan su saba da hakan, dan shi yaro ba ruwan shi. Kin yi hikima Rahama, na fahimci nufinki, dan yaro ba a sa shi a zancen kishi. Yin hakan hauka ne da ɓatan kai. Baka san me riƙe maka yaronka ba wata rana in babu mutuwa akwai rabuwa. Mata mu kula don Allah da wannan kishiya ba ta iya yi wa ɗanka komai sai in Allah ya nufa. Ba a ce ka zurme ba, amma yadda Rahama ta shiga da susha ta fito shi ma wani ɗan hikima ne na gyaran zaman gida hakan. Ta ce kin zauna abinci fa? Na ce mai girki ta kai mishi abinci. Anti shi yasa ban yi batun kaiwa ba. Ta ce to wata sabuwa. Ana dai drama a gidan nan wallahi. Kafin na yi magana sai wayar Daɗi ya shigo mata yana cewa na ce wa Rahama ta kawo min abinci mana kuma na ji shiru. Ta ce da ni kin ji kuma wai a kai mai abinci. Na ce dama na san rigima za su yi shi yasa muka ba su guri. Ba daɗi kullum yara suna ganin irin wannan fitinar haka. Ta ce tashi mu je da abinci mu ji me ke faruwa. Na miƙe na ɗauko basket ɗin da muka shirya kayan na fara fita da su. Anti ma ta bi ni da sauran drinks ɗin da na riga na tofe su da ayar Allah. Ciki muka kai mai. Muna shiga tana fitowa a fusace daga falon, da gani an yi ba daɗi a falon lokacin. Ta ce da mu munafukan banza kawai. Wallahi sai kun gane kun shiga hurumi a gidan nan. Ni kam na jera musu kayan abincin, Bashir na ma anti sharri. Wai uwar gida sarautar mata. Ke Sa'ade, wai me sirrin wannan abin ne haka? Ta ce Allah. Ya ce na ga gaskiya aikan. Allah ya barki da bestie ki ɗaga. Allah ya barki da bestinki. Daga inda nake duƙe na ce amin. Ina gamawa na miƙe na bar falon. Ya bi ni da kallon sha'awa, kai mutumin. Yaya haka kuma wai? In ji Bashir. Ta ce ka san amarya ce fa, ga ta 'yar shila. Ban ga laifin shi ba ai. Wata nawa rabon shi da ita haka. Bashir ya ce ikon Allah. Wai ke Sa'ade wata irin mace ce? Ba kya ko jin ɗar a ranki kan yarinyar nan haka wai? Ta ce na faɗa ma ai Allah ko baka gane ba har yanzu ne abin daga Allah ne fa. Yanzu dai zuba mana abinci mu ci. Na ba ku guri, ni dama an kwaɗaita min ne na tsaya ci kawai. Ya ce a'a bar ta ta zuba mana, kada ta ce kuma bayanta zai karye yanzu. Lallaɓa abina nake don na san halin kayana sarai. Shi ya miƙe ya buɗe sai ƙamshi ya daki hancinsa ya ce no wonder ka kore. No wonder ka kore kayan shinkafa da miya don na san shi ne dai abincin nasu. Sun ci sosai suna hira su ukun. Sai da suka gama ne Bashir ya masa sallama ya tafi. Anti bata fito ba sai washe gari da safe, ni na kwana da yaran a guri na ranar. Washe gari ma ni na haɗa breakfast, na haɗa komai na kai musu. Sai da ta karya ta fito ta same mu zaune ina shirya yaran za su Islamiyya don ba boko lokacin. Nan muka shiga gaida ita ta amsa mana cikin fara'a ta nake cewa da ita yanzu nake son wai da na haɗa muku fruit salad na kai muku. Gashi kuma kin fito. Ta ce kai ba shi kawai Rahama, ki huta kawai sai an jima, ni zan ma kwanta ne yanzu. Ba na jin daɗi wallahi. Subhanallahi, me kuma anti? Ko a ɗauko maganin ki fara sha kafin ki kwanta ko? Ta ce kai Rahama, mutum na shan magani kullum abu jiya wa yau. Ni na bar wa Allah sani ko ma menene hakan. Na gaji wallahi Rahama. Miƙewa ne na shiga na haɗo mata magani tare da ruwa na kawo mata ta sha. Sai ɗan wani lokaci ta koma ɗaki ta kwanta. A raina na ce, wai kuwa anya ba jifa ne ke damun wannan baiwar Allah ba haka? Mace ba dama ta ɗan sake da mijinta sai ciwo ya taso mata haka. Tunda ta shiga har muka gama abincin rana bata fito ba, haka na daure na kai mata. Yana gida tare da ‘yan uwan shi na same shi a falon, tun aurena da Daɗi sai yau na ga Ibrahim.
Ko da na shiga suna ‘yan dararrakunsu, yana gani na ya sha toka. Na gaida su na ajiye abincin, ban tsaya ba don ba hijab ko gyale a jikina a lokacin. Tun shigowata na ga kalan da Daddy ya watso min na sha jinin jikina har na kai ƙofa. Mubarak ke cewa da ni, ina Sa'ade ta shige ni bai ganta ba tun da ya shigo gidan. Na ce ayya tana kwance ba ta jin daɗin jikinta ne shi yasa baka ganta ba ai. Duk suka ce Allah ya ba ta lafiya a gaishar da ita. Sai bayan la'asar lis Daddy ya shigo fat ɗin namu inda ya samu daga ni sai Gajiye da Fatima. A lokacin mai fat ɗin na ciki ta tashi har na shafa wa ƙafar da ta ce mata nauyi magani. Na fito daga kicin ina sanye da wando tight da purple da ɗan riga mai ƙaramin hannu. Ya matuƙar matse min jikina, komai na surar jikina a bayyane yake. Duk kayan sun matuƙar ɗaukar jikina sosai. Sai na kicibis da shi ya shigo falon, bai damu da wai Gajiye na nan ba ko Fatima da ya gani ba kowa. Ya yi wurina tare da kamo ni a jikin shi. Allah ya sa ta hanyar kicin nake ba kusa da su ba. Sai dai ai suna iya hango mu daga inda suke. Ya rungumo ni tare da matse ni a jikin shi yana faɗin, ke baki da hankali ne? Ga maza za ki shigo falo ko ɗan hijab baki saka ba. Daɗin su gama kalle mun wannan jikin da kike ɗaukar hankalin mutane da shi. Na ɗago na ɗan kalle shi cikin ɗan murmushi na ce da shi, ni ai ban san suna ciki ba ne kuma na riga da na shiga falon ko? Ni dai ba na son haka nan please. Na ce to ai haka ne na ga kowa na shiga. Na ce to ai na ga kowa ma haka yake shiga ba rufe jiki. Ya ce ai kowa kika ce, kowa da irin nashi surar. Surar daban ne, su ma ai ba da son raina suke wannan ɗabi'ar ba. Na ce na bari Daddy, a yi min afuwa na yau dai. Please. Ya ce na ƙi don sai na hukunta ki ga hakan. Ga wannan mara hankalin a falo ina ganin shi sai da ya kalle ki wallahi. Na ce a yi haƙuri. Ya ce na ji ai an ce matar na tuba ba ta laifi, amma ni gaskiya an min gaskiya. Don haka ki kula. Na gode na ce ni dai so nake ya sake ni kada mai ɗakin ta fito ta same mu a Dan kishi kishi ne.
Ta ji zafi.
Shi ko ya ƙi saki na sai ƙoƙarin mu haɗa idanu da shi yake yi ina kawar da kaina. Kar abin ya mana nisa. Na dai samu ya sake ni da ƙyar ya juya zuwa ɗakin anti, ni kuma na gyara rigata da ya squeezing. Muna kicin. Gajiye ta ce Rahama, kin dai shigo gidan nan da ƙafar dama, mai gidan nan naku ban ga macen da yake ji da ita ba haka a ran shi. Dan baya iya ɓoye son shi gare ki a gaban kowa wallahi. Sai dai sauran su yi haƙuri a kan hakan don ko ita uwar ɗakin namu ta san da hakan. Dan ta leƙo tana ganin ku a haka na ga ta koma da sauri ciki. Na juyo gare ta da sauri na ce Gaji, dan Allah anti ta fito yana riƙe da ni? Ta ce ta fito. Amma tana ganin ku ta juya ciki da sauri. Na ce subhanallahi Gajiye. Shi nake wa gudu wallahi amma shi Daddy ko a jikin shi a hakan. Ni yanzu yaya zan kalli anti? Don haka cin amana ne kamar ne mata yin hakan da ta gani. Haka na daure na ci gaba da aikin da ke gabana sai dai zuciyata yana ci gaba da rashin daɗi. Daddy yana shiga ɗakin anti ya same ta zaune a saman gado. Ta dukar da kanta a ƙasa ya ce da ita, kin tashi kenan ashe? Ta ce na tashi. Ka gama rungumar naka ne da kake yi? Ya ce runguma kuma? Rungumar wa kuma? Ta ce wannan ai rashin adalci ne. Yaya har cikin falo na za ka zo kana rungumar mace haka a gabana? In za ku yi iskancin ku ku yi a bayan idona mana. Amma ba sai an zo nan ana ci min fuska ba haka. Ya ce cikin mamaki iskanci ba kika ce Sa'ade? Matar tawa da na riƙe ina mata warning ta shigo falo ga maza ba hijab a jikinta shine iskancin kuma? Ni dai ba na son hakan gaskiya. A yi duk abin da za a yi a bayan idona ya fi min. Na ce ba na so daga yau, ka ji na faɗa maka gaskiya. Sa'ade, kina ganin ni zan ci amanar ki ne ko Rahama za ta ci amanar ki? Kike gani? Idan kin mana wannan zaton wallahi dukkanmu baki mana adalci ba gaskiya. Ta ce ni dai na ce ba na so na faɗa maka. Ya ce idan ba kya son na riƙe ta tana matsayin matata sai ki raba auren kowa ya huta ba shi kenan ba. Kallon mamaki yake mata sosai bai tsaya ƙarasa maganar shi ba ya juya ya fice daga ɗakin rai a ɓace. Na ga lokacin da ya fito hakan rai a ɓace ya fice daga fat ɗin bai ko kalli inda nake ba ya fice. Ashe akwai ta kenan, to ni meye kuma laifina ga hakan? Dan ai ba ni na riƙe shi ba, shi ya zo ya rungume ni kuma na ƙwace kaina ai daga gare shi. Ban yarda na shiga ba sai dai ita ma bata fito ba haka na daure na shiga ina faɗa mata an gama abinci. A ɗebo mata ne? Ta ce fuska a ɗaure bar shi idan na tashi ji zan fito na ci. Na ce to wanka fa ko za ki ji daɗin jikinki?
Rama, dan Allah dai ki bar ni please, bana jin surutu. Yadda nake ɗin nan bana jin daɗi wallahi. Na ce Allah ya sauwaƙe, na fice simi-simi. Ban ji daɗin yadda ta yi min ba, amma ya na iya. Ni na shigo ai cikinsu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.